Shahararren ɗan ta'addan nan mai suna Bello Turji, wanda ya shahara wajen kashe mutane da kama mutane, karɓan kuɗin fansa, zina da mata da 'ya'yan mutane, ya matsa ainun don neman sulhu da sasanci da gwamnati da al'ummar Hausawa, biyo bayan fara kashe su da ake yi. Tun biyo bayan kashe Sarkin Gobir da aka yi, aka tashi kai da fata domin yaƙan ta'addanci irin na waɗannan tsirarun mutane, wanda alhamdulillahi an kashe mai gidan Bello Turji, wanda kashe Halilu Sububu ya tada hankalin duk wani ɗan ta'adda da ke wato ainihin arewa maso yammacin ƙasar nan. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, za mu sanya muku shi ku ji bayanan da Bello Turji yake yi, kuma mu yi tsokaci, mu yi bayanin da za ku fahimci inda saƙonsa ya dosa da kuma munafurci da sharri da makirci da shirme da shashanci da ya yi a cikin bidiyon don nuna wa al'umma cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne, shi ɗan gwagwarmayan nemawa wato ainihin Fulani ‘yancinsu ne, kuma ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Saboda haka, yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzun nan kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku yi sharing domin al'umma su gani su amfana dangane da ababe da muke faɗakarwa, muke wato ainihin wayarwa al'umma da kai dangane da abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Yan uwa masu daraja, ga bidiyon, cikakken bidiyon Bello Turji da bayanan da ya yi, kafin daga bisani mu warware wato ainihin shubuharsa.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum. Ina yi maku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, kamin ma in faɗa wani zai ce to ga yanan fa. Insha Allah, to ga mu nan dai ɗin in Allah ya yarda cikin ƙoshin lafiya. Don haka muka fito mu sanar da ku al'ummar duniya muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna yi maku fatan alkhairi, ‘yan uwanmu musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Al'ummar musulmi, mun fito ko yau akan wani faifan bidiyo da muka saki kwana-kwanan nan 30 ga watan Oktoba, ranar Litinin. Shi yasa yau ma za mu fito mu sake wani bayani akan wanda bai fahimta ba, yau ma sai ya fahimta daga inda muka tsaya. Ranar mun je muna yi maku matsala akan matsalar mu ta jihar Zamfara, muna yi maku magana akan ta. ‘Yan uwana musulmi na jihar Zamfara, Bafulatani da Bahaushe duka, ina yi maku fatan alkhairi. A madadin al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare ku, ku zo mu haɗe kai da Fulani da Hausawa, mu haɗa kai mu zauna lafiya. Ya fi ka kira wanda a Ingila ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Ya fi ka kira wanda a Amerika ka ce mai Bello Turji ya kashe ka. Al'ummar jihar Zamfara, idan za ku koma baya ku tuna babba da yaro, insha Allahu ina tabbatar muku duk wanda shekara 40 ya san da wannan maganar da za ni gaya muku. Gada ku ce Bello Turji ya cika ku da yawan surutai ko yawan jaye-jaye, ku fahimci maganar Bello Turji, ku bar fahimta da abin da yake yi, ku fahimci maganar shi shine gaskiya abin da ake faɗa muku. Kalmar nan ɗaya ce da ba ku taɓa yarda ku gane gaskiya ba, da kun gane ta, ai da ba ku har da kanku yanzu al'ummar jihar Zamfara. Kun ga matsalar ku ita ta shahi Sokoto, ta shahi Niger, ta shahi Kebbi, ta shahi Kaduna, ta shahi Katsina. Duk wani wanda bai gaya ma haka ba, wallahi ba cikakken ɗan jihar Zamfara ba ne. A lokiran da muke yi gare ku, Yarima shine gwamna na farko wanda ta assasa tashi hankali jihar Zamfara. Amma yanzu sai a ce Dauda ko Matawalle, saboda zamanin su ake siyasa. Yarima bai samu 'yan adawa ba, ai da ba a ce mai ba shi assasa jihar Zamfara ba. Abinda a hujjar Bello Turji ko kuma dalili, a lokacin Yarima aka yi ɗan kurman Galadima, akwai wanda bai san da shi ba, akwai wanda bai san da su Bala Mai Gora ba. Wa ya assasa su? Wa ya sa su kashe, su yi declaring ɗin kashe al'umma na jihar Zamfara Fulani? Wa ya yi? Yarima ya assasa su, ya zo ya sare dazuzzuka. Kuma duk wani ɗan jihar Zamfara da ke mamakin hakan ga lokacin da Yarima na gwamna na biyu, Da ya ɗauki 'yan banga ya ba su gorori, ya ba su fitilu, ya ba su me. To wa ya hito ya yi magana ce a sa ƙungiyar, a sa Fulani daga ciki? A faɗa muna wanda ya ce a sa Fulani daga ciki. Kaga a haka ba a sa Fulani ba. Saboda haka muke zargin cewa Yarima shi ya assasa tashin hankali. Lokacin da aka gama sare muna dazuzzuka bayan Yarima, sai 'yan bangan nan aka yi unhwani da suwa su je su ta azama ga karmamin gona, su azama haraji. Suka jawo 'yan sanda, suka ɗora kes da 'yan sanda da su da sarakuna. Duk wanda ɗan asalin jihar Zamfara ya san haka matsalar nan ta zo fa. Aka bayan an yi haka, Mamuda ya zo, aka yi ta shari'a da sauran sarakuna na Fulani na jihar Zamfara, amma Allah da iko ne ba a kai ƙarshe ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara ya san da wannan maganar da nake yi. Na biyu, Abdulaziz Yari ya zo, ya assasa su, ya ɗauko har matsafa, ya ɗauko me an ka ce ba su halbuwa, su je su yi declaring su ƙare al'ummar Fulani a jihar Zamfara. Ba mu ji wani chairman na Miyetti Allah ba ko ta ƙungiya ta Miyetti Allah tana magana a wannan lokacin. Kowa ya yi shuga da a ce ɗan ta'adda ne. Ba mu mamaki ba a yanzu da muke. Ba mu yi mamaki a yanzu da muke a ce wai wani Bafulatani na hitowa ce shi ba da yawun mu muka wannan abu ba. Ba mu ji wuya ba. Ba mu yi mamaki ba, saboda wanda a cikin birni ya gina ne na ɗan bulo, ana ta ana anshe shanun ƴan uwanmu da ke daji, me yake fahimta da shi? Ille ya hito ya yi wanka da sabuni ya ce shi bai san da wannan matsala ba. Amma ya koma abin da Turji ya faɗa bai san da shi ba. Akwai wanda bai san da wannan matsalar ba a Zamfara? Eh, shi ne tambayar mu al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka in gobe gwamna da mai girma shugaban ƙasa ya yi niyya aka dakatar da ƙungiyar sa kai, aka dakatar da ƙungiyar 'yan banga, tunda ba mu san ga sun kayo karatu ba. Ka tuna fa yanzu abin da za mutum mara hankali zai unhwani da shi ya. Yanzu ba dai da Dauda ya ɗauke su ba. Ga mai hankali da Dauda ya ɗauke su kwas na wata 3 ne sun kayo. To ina sun kai karatun da za su wa mutane hukunci? A ina sun kai karatun? 'Yan banga ne an kawa kwaskwarima don su je su kashe muna al'ummar Fulani. Kuma mun faɗa muku, mun ƙara gaya muku, in dai ba da zaman lafiya ba, billahi azim ba za mu bar abin da muke yi ba. Kuma wai ku yi ganin kamar mun ji tsoro.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka kalla, kusan a dukkanin programs ɗin da muka yi waɗanda suka gabata, mun yi wa al'umma bayani dangane da matsaya da waɗanda suke ‘yan gwagwarmaya, musamman malamai, ala ra'sihi Sheikh Murtala Bello Asada hafizahullah, ya yi bayani dangane da ƙadiyyan waɗannan ‘yan ta'adda, kuma ya ayyana kuma ya kama sunan wasu daga cikin manyan ƙasashen nan, wanda ya wato ainihin yi bayanin yadda alaƙarsu take da waɗannan mutane ‘yan ta'adda, kuma ya ayyana shi wannan Bello Turji a matsayin wato jahili ɓangarori biyu, ko mu ce ɓangarori na ilimi gabaki ɗaya. Ba shi da ilimin boko na zamani, ba shi da ilimin addinin Musulunci, jahili ne fitowar rana. Shi yasa a duk lokacin da zai yi magana tsara masa ake yi ya yi maganan da za ta shiga ƙwaƙwalen mutane ko ya kawo shubuha ko wani abu makamancin haka. Bal sai dai kuma a duk lokacin da ya yi wato magana, duk mai hankali yakan fahimci inda ya dosa. Tun gabanin ya yi wasu bidiyo da suke ishara da neman sulhu gabanin a kashe ogansa, wato ainihin Halilu Sububu, Sheikh Murtala Bello Asada ya yi bayani kan cewa shi Bello Turji yana ƙoƙari ne a yanzu ya gamsar da duniya cewa shi ba wai ɗan ta'adda ba ne mai kama mutane da kashe mutane da karɓan kuɗin fansa. Yana so ya nuna wa duniya shi yana wannan gwagwarmaya ne don ƙwata wa Fulani hakkinsu, kuma ƙarya ne. Kowa ya riga ya sani waɗannan mutane 'yan son zuciya ne. In ka bibiyi tarihinsu, musamman shi ogansa Halilu Sububu, kusan gado ya yi na sace-sace da ɗauke-ɗauke da sauransu, har ta kai ga ya ɗauki makami ya shiga jeji yana kidnapping da kashe mutane da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. ‘Yan uwa masu daraja, magana da Sheikh Murtala Bello Asada ya yi ta tabbata cikin nau'in bidiyo guda biyu da Bello Turji ya fitar da kuma audio da ya tura wa Sheikh Murtala Bello Asada a wato ainihin manhaji na WhatsApp. Waɗannan mutane ko a yau aka ga dama a kama su, za a iya kama su, domin suna amfani da waya, suna amfani da layi, suna amfani da duk abubuwan da mutane suke amfani da shi, wanda mutane da dama sun yi ishara kan cewa inda za a samu wani ya taɓa wani shugaba ko ya yi wani abin da bai dace ba, duk inda yake a faɗin ƙasar nan za a zaƙulo shi. To alhamdulillah, dama Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron wata fitina da wasunku ne ma za su jangwalo ta, wanda in ta zo za ta game ku gaba ɗaya, babu sarki, babu gwamna, ba shugaban ƙasa. Ku ji tsoron fitina, komin ƙanƙantanta girma take yi. Tun ana kama talakawa har an kama sarki mai sanda, Sarkin Gobir, wanda har an yi masa kisa, kisa irin ta walaƙanci, bayan an masa duka da wasu abubuwa. Idan kuka duba, Sarkin Gobir yana ɗaya da Sarkin Kano, Sarkin wato Bauchi, sarkin wato ainihin Zaria da sauran manyan sarakuna masu sanda. Yau an yi ma Sarkin Gobir, gobe wa za a kama? Shi ne abin tambaya. Lamarin akwai siyasa a ciki, al'amarin kuma akwai sarƙaƙiya. Saboda haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, wani jawabin mu ba mu kai mu yi shi ba, amma idan mun samu malumanmu ko kuma wasu 'yan gwagwarmaya sun yi, mukan ɗauko mu sanya wa al'umma su gani domin su fahimci halin da ake ciki. So a taƙaice dai, 'yan uwa masu kallo da sauraro, wannan mutumin yanzu ya buge yana so ya nuna wa duniya cewa shi yana kare hakkin Fulani ne, yana kare mutuncinsu da ƙimansu da zaluntansu da ake yi, kuma ƙarya yake yi, domin a sace mutane da suke yi ba su bar hatta 'yan uwansu Fulani ba, kuma dukkanin ƙungiyoyin Fulani sun barranta da abubuwan da suke yi. Saboda haka 'yan uwa masu daraja, cikin wannan bidiyo za ku ji ya kama sunan wani tsohon gwamna, yana nuni ga ishara da cewa shi a lokacinsa ne aka fara waɗannan wato ainihin dambarwan, domin mene ne? Ya wanke gwamnonin da suke kusa ko gwamnonin da suke kai kan ba su da hannu kwata-kwata a faruwan wannan al'amari. Saboda haka 'yan uwa masu daraja, za mu jira babban malami Sheikh Murtala Bello Asada ya zo ya yi darasi. Mun san zai yi tsokaci da bayani, dalili ko shine cikin bidiyon da muka ɗauko shi muka ɗaura muku a yanzu a shafinsa muka ɗauka, kuma akwai tsokaci da ya yi a rubuce, wanda insha Allahu ta'ala in malam ya ɗan yi tsokaci ko tambihi akan wannan matsala, za mu biyo baya da wato ainihin bayani. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.